Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar da ta saba kawo muku karatukan malaman addini baki ɗaya. A yau muna tare da ku a wannan tasha mai albarka, inda za mu samu karatun Young Sheikh, inda yake jawo hankali akan al'ummar musulmi da su zo su haɗin kai, a zo a haɗa kai ga baki ɗaya, a zama al'umma tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Yanzu adal misali, mu 'yan ɗariƙa da muke maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ka ce to tunda mu muna maulidi, za a sa mana bam. Ya ka sa mana bam, da yawan mu sai suka mutu. Sai wasu 'yan bamban suka ta dariya, ai kaza kaza an musu kaza. Sai suka a'a, to tunda an ma wa'annan dariya, idan muka ma wa'anda da suke dariya, su ma za su musu dariya. Sai suka ce ayin izala suna taron ƙasa, suna wa'azin ƙasa, za su sa musu bam. Sai suka sa wasu suka mutu. Sai wa'ancan suka zo suka musu dariya su ma, kaga sun rama abin da aka musu. Sai ka ce a'a, to ai tun da su ma yan shi'a suna muzara, su ma za a je a kashe su. Sai aka yi, aka sa bom, aka kashe da ka haka haka. Tun da wannan kai dariya, he he, ba kanka aka yi ma ba, an zo kanka. Wannan shi da aka mishi sai maka dariya, da ku ta dariya, kuna ganin ai ba komai ba ne, ba ni aka taba ba. A ƙarshe za a zo ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za a nema fa yau ba kowa. Ba san musulmai da raba kai ba. Su musulmai an san su ne da haɗa kai da taimakon juna, don wanda ya samu matsala su duka musu ne. Mu musulmai kenan. Allah yana cewa wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Cewa lalle wa'anda cewa wala takunu minal mushrikin, kar ku zamo daga cikin mushrikai, inji Allah subhanahu wataala. To tunda Allah ya ce kan mu zama cikin mushrikai, to kenan su ya mushrikan minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wanda addinin su ɗaya suka rarraba shi suka zama daban-daban. Wannan siffa ce ta mushrikai, ji Allah subhanahu wataala. To yanzu mu musulmai ne, addinin mu ɗaya ne. To me zai sa wani bambancin fahimta da ya faru tsakanin afro zai sa muna ganin cewa mun cire mutum a addinin nan da yadda da shi? Ya yarda da kalmar la ilaha illallah, kama ka yarda da shi, kaga kenan asalin abin da ya haɗa ku abu ɗaya ne. To sai a cikin reshika aka samu bambanci, maka ce kai ba ruwanka da shi, bai ma cika musulmi ba. Ai ana cewa, Larabawa suna cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Idan mutum yana abin da wasu suke yi, ina alkhairi ne, za a ce shi ma mutumin alkhairi ne. Idan kana kwaikwayon na banza, za a ce kama mutum ba na ƙwarai ba ne. To saboda haka a ce wannan al'amari na rabe-raben kai, Allah ya ce al'amari na mushrikai, a ce musulmai na yin shi, har bai kamata ga musulmai ba. Mu musulmai zaman lafiya kamata a samu da shi da haɗin kai. Dukkanin wanda suka raba kansu, suka zama bambance-bambance daban, suna faɗa da junansu addini ɗaya, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da wannan mutanen. To dan Allah za ka so a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar kiyama ya ce ba ruwan shi da kai? Haka so ba. To dan Allah me zai kawo maganar rabe-raben kai? Me zai kawo maganar yaƙan juna dan kowane fahimta ya bambanta? Kaga wannan kwata-kwata bai ma kamata ga musulmi ba ne. Wanda kuma za ka ga wanda yake da'awar malinta ya hau kan mimbari ya fara Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku bar wa'ancan mutanen, su kaza ne, su ba ma musulmi ba ne, su ba kaza ba ne, kuma fa musulmai ne. Kawai bambancin fahimta sai sa mutum ya ci zagin wasu. Ai ba haka da'awa take ba. Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata formula wanda zai yanda zai kira al'umma. Hanya ce mai sauƙi. Allah sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Da hikima da wa'azi, ba da faɗa ba, ba da zagi ba. Yanzu me zai saka ga mutum yana zagi? Wa'annan fa Allah yana magana wanda ba ma musulmi ba ne in za a kira su. To kai musulmi kana so ka kira shi mutu wani abu da kake kai, muka fara zagin shi. To ya haka ya zai fahimce ka? Kawai ka fahimtan ka. Ai ko abu ne ka san mutum, shi ma mutum alal misali ya san ba daidai yake ba, sai kana so ka fahimta da shi, sai ka fara zagin shi, kai dan kaza kaza, kai kaza kaza, ta Allah zai gane ka. Shi ba taɓa ganewa ba inda zagin shi zaka yi. Amma idan ka zo ka zo da shi, ka fahimtar da shi, sai fahimta ya ce to shi haka. In ko mutum ma yana ganin cewa shi ba zai kira wane mishi magana na sannu sannu ba, saboda abin da yake kai shi yana ganin ma ba ma musulunci ba ne, to sai ya auna a hankalin shi, wannan mutumin da yake cewa shi bai da musulunci ba, shin ya kai Fir'auna zama gashin musulmi? Ai bai kai Fir'auna ba. Shi Fir'auna Ba wanda ya taɓa kai kanshi matsayin da Fir'auna ya kai kanshi. Shi Fir'auna ya kai kanshi matsayin ubangiji ne. Ubangijin ma fa al'a'ala ya ce, ana rabbukumul a'ala. Ni ne ubangijin ku mafi ma girma fa, ba ma ƙaramin ba. Wanda ya kai kanshi wannan matsayin da Allah ya kuma mishi Annabi Musa da Haruna. Allah subhanahu wataala ya ce musu faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku faɗa mishi zance layyinan mai taushi, ba mai kaushi ba. Ku sa a zuciyanku cewa tabbas zai shirye ya gane gaskiya. Ka kenan wanda ya kan shi wannan wajen Allah ya ce a mishi haka. To sai wanda yake dan uwanka musulmi kake faɗa mishi kakkausan lafuza, kana kai baka ma yarda da musulunci shi ba. Ka faji. To saboda wannan bai dace da musulmai ba. Abin da ya kamata mu shine mu haɗa kai. Kuma duk sanda musulmai suka haɗa kai, wanda ba musulmai ba bayan da su da musulmi. Za a koma duk duniya ana tsoron kashe ko musulmi ɗaya ne, domin an san ana kashe wannan ɗayan to musulmai duka za a tasu musu. Idan mutane suka haɗa kansu, to an yi wata garkuwa ne, wanda garkuwan nan da aka yi ba abin da ya ya fasa ta. Nan kuma aka rarrabe fa, ɗaya ɗaya bayan ɗaya za a fiffice musulman. Ai Yahudawa da Nasara ba sa shiri. Addinin Bayahudi daban, addinin Banasari daban. Amma sai suka gane cewa idan suka raba kansu duk da bambancin ma addini kwata-kwata, to musulunci zai iya kare su. Sai suka ce za su haɗa kai. Kaji da suka haɗa kai, yanzu me suke yi? Yanzu gashi nan suna kakkashe musulman ɗaya bayan ɗaya. Duk garin da suka ga ana riko da musulunci, sai sun yi ƙoƙarin sun kassar wannan garin. Ƙoƙarin su kenan su. Kafaji mu fa nan musulmai ne, addinin mu ɗaya shine muke wannan faɗan. To su Bayahudi daban, addinin shi ma fa daban, wannan addinin shi daban, abin da wannan yadda da shi daban, wannan nashi ma. Amma suka haɗa kai don su yi nasara. To sai mu da addinin mu ɗaya kawai mun fahimta ne ya samu rabe. Har ko za a yi nasara? Har ba za a yi nasara ba, inda haka za a ci gaba. Ai ka lura, idan ana so halaka mutane, ai dama za a lura cewa shin suna da haɗin kai ne? Dan ga suna da haɗin kai, an san ba za a iya su ba. Dan ba su da haɗin kai, sai a yi ta musu illa. Yanzu adalin misali, mu ƴan ɗariƙa da muke maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce to tunda mu muna maulidi, za a samu mana bam. Za ka samu mana bam. Da yawan mu sai suka mutu. Sai wasu ƴan banban suka ta dariya, ai kaza kaza an musu kaza. Sai suka a'a, to tunda an ma wa'annan dariya, idan muka mu wa'anda da suke dariya, su ma wanda za su musu dariya. Sai suka ce ayin izala suna taron ƙasa, suna wa'azin ƙasa, za su sa musu bam. Sai suka sa wasu suka mutu. Sai wayancan suka zo suna musu dariya su ma. Kaga sun rama abin da aka musu. Saka ce a'a, to ai tun da su ma yan shi'a suna muzahara, su ma za a je a kashe su. Sai aka yi, aka sa bom, aka kashe da ka haka haka, tun da wannan kai dariya, he he, ba kanka aka yi ma ba, an zo kanka. Wannan shi da aka mishi sai maka dariya. Da ku ta dariya kuna ganin ai ba kowa wani ba ni aka taba ba. A ƙarshe za a zo ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za a nema fa yau ba kowa. To saboda haka idan muka haɗa kanmu, ba a san ta ina za a ma fara ba. Ta gaba, ta ƙasa, ta dama, ta hagu, ba hanya. To da mun haɗa kanmu mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ta ɗaya. Allah yana cewa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To mu zama mutane masu son zaman lafiya da kuma haɗin kai. Wanda yanzu za mu ci gaba daga ayan da muka tsaya. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisas.